أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci kai tsaye ko kuma ga waɗanda saƙo ke isa gare su ta kafofin watsa labarai don tafsirin ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu ana al-lail wa ana an-nahar. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata mai albarka da muke ciki, Allah ta'ala ya ji tausayinmu, ya sauwaƙa mana, ya yafe mana, ya karɓi tubanmu, ya nuna mana ƙarshen wannan annoba da ake fama da ita a duniya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwanmu da ta zama sanadinsu, Allah ta'ala ya sa sun yi shahada ko ina suke a duniya. Waɗanda suka kamu da ita, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah ta'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba ɗayanmu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna gobe kiyama. Wannan wata mai albarka na Ramadana, Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu a ciki, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, Allah ta'ala ya ba mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko musifa da yake tunkuɗewa, Allah ta'ala ya tunkuɗe ta daga gare mu gaba ɗaya. Kowa a cikin mu iya da buƙatu irin nasa a ɗaiɗaikunmu ga waɗanda ke ji na a kafofi daban-daban. Ni da ku, Allah ta'ala ya mana tarayya wajen biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗayansu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Gabanin fara karatu, kamar yadda aka saba, an samu ƙarin tashoshi da suke isar da saƙonmu na rediyo ko talabijin, akan sanar. To a yau na ga an samu ƙarin guda nawa? An samu ƙarin guda uku, na 62 da na 63 da na 64. Ƙari na 62 shine Alpha Radio 104.9 daga Kumasi, Ghana, wanda suka ɗauki nauyi ko ya ɗauki nauyi Sheikh Ridwan Oltafo, Kumasi, Ghana. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna, ya saka musu da alkhairi. Na 63 Shine Radio Nigeria Jewel FM 103.5 Gombe, wanda ya ɗauki nauyi Alhaji AA, sunan babana kuma na ga an sa pharmaceutical a gaba. Shi ma Allah ya biya masa bukatunsa da alkhairi, ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Sai na 64, wani bawan Allah ne daga NTA Zaria ya ɗauki nauyin na NTA Zaria Kaduna. Shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. Na kuma su gane ana sawa ƙarfe 11 zuwa 12 na rana. Sai na Radio Nigeria Jewel kuma ana sa daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai kuma na NTA Zaria Kaduna, wanda wani bawan Allah ya ɗauka, ana sa daga ƙarfe 3 zuwa 4 na rana. Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Tun ma daga wanda ya ɗauki darasin na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na 64 a yanzu, duka Allah ta'ala ya musu tarayya a gidan aljanna, ya kuma biya musu bukatunsu na alkhairi. Mu ma Allah ta'ala duka ya biya mana bukatunmu na alkhairi, kuma ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna da insha Allah. Sai kuma tambayoyi abin da ya sawwaka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyaye, ya ƙara imani da ilimi. Amin ya hayyu ya qayyum. Dukan mu kenan alama hada kai in ka ji ana addu'ar da kai aran mu yawa. Allah ya gafarta wa malam, amin. Ya ce, "I'm a doctor by training." Wato shi likita ne a ɓangaren sana'arsa da aka yi tarbiyyantar da shi, aka rene shi a kai. Wani lokaci mukan samu mutuwar waɗanda muke jinya dalilin kuskurenmu na ɗan adam. Wani lokacin ko barci sai mu gagara yi dalilin muna tuna kuskuren da muka yi sanadin rasuwar mutum. Malam, menene matsayin wanda haka ya faru a hannunsa daga cikinmu, ya zama dalilin kuskurensa wani ya rasu? Akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato permanent committee da ke fatuwa a ƙasar Saudi Arabia, suna da series na fatawa da yawa. A mujalladi na 25, namba na 81, sun yi magana mai tsawo akan wannan matsala da matsaloli ma da ke kama da wannan, inda kuskuren likita yake faruwa ya zama sanadiyar rasuwar ɗan adam ko wani abun da ya kama da haka, ko kuskuren wani ƙwararre amma sai a samu matsala da zai iya zama sanadin rayuwarsa. Tare da wannan kuma akwai magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, bahasi da yayi wanda malamai da yawa akan wannan suke gina ijtihadin su. Na farko shi ne duka suka yi fatawa akan cewa idan likita yayi kuskure da yayi sanadin rasuwar mutum, a ƙa'ida abubuwa biyu suna iya hawa kansa idan an yi bincike an tabbatar da akwai ganganci ko kuskure da yayi. Na farko suka ce likita na kafara. Za a iya ce an dora masa kafara dalilin kuskure. Kafara shine yin azumin wata 2. Sannan na biyu yana ba da diya. Shine diya akan ce kamar raƙumi 100 ko kuma kuɗin da aka kiyasta na raƙumi 100 bisa ga shekarunsu da aka yanka. Abu na uku kawai shine suka ce baya hawa kan likita, shine cewa ba a masa kisasi. Kawai in likita ya kuskure wani rasu, ba za a ce to a kamo likita a kashe ba. Amma akwai kuskuren da ke kai matakin ya ba da diya kuma ya yi kafara. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a bahasinsa ya ce ana raba likitoci gida biyu, in yayi yawa ya kai uku, akan waye diya ke hawa kansa da kafara, waye kuma babu dalilin da za a dora a kansa. Ya ce dalili na farko da za a duba shine at-tabib ghairu mahir, a samu likitan da ba kwararre ba ne, bai iya aikin ba, kuma shi kansa yana da tabbacin gaskiya bai goge ba, sai ya wuce gaba, ya yi gaba gadi, ya yi aiki da zai sanadiyar mutum. Ya ce zai yi kafara na azumin wata 2 kuma zai ba da diya. Saboda mai? Saboda bai goge ba. Daga cikin wannan malamai sukan yi kuma ƙara hukunci da cewa likitan da ba area ne na expertise ɗinsa ba, ba specialization ɗinsa ba ne, abin da ya karanta daban, ganin bulus, sai buɗe private hospital da abin da ya iya da wanda bai iya ba, sai ce zai treating don neman kuɗi. Shi kansa ya san bayi da ƙwarewa a wurin, amma saboda buƙatan kuɗi sai ya sa ya buɗe kuma yake yi. Suka ce a nan in ya tabbatar ba ariyansa ba ne kuma ya wani hukuncin da Da aka samu masu area suka ce a'a, yayi kuskure kuma shi ba nasa ba ne. A nan malamai suka ce kafara na hawa kansa, kuma bayan nan zai ba da diya. Saboda mai? Saboda ba ariyarsa ba ne. In ma ariyarsa ne, bai yi goge wanda ya dace a ce yayi wannan ba. Kamar yanzu akwai waɗanda aiki suke asibiti, sai su canja gari su koma can wata jiha nesa, saboda sun saba ganin aikin da ake asibiti, sai su zama likitoci. An sha kama mutane da wannan, a ce mutum ba likita ba ne amma ya buɗe asibiti yana yi. Saboda me? Saboda ya saba ganin likitoci na yi. So kaga a nan in ba area sa ba ne akwai matsala, ko kuma idan bai samu shahada, certificate da ke justifying yi wannan aikin ba. A likitoci akwai mataki kala kala, sai ka je kaza ka yi kaza, sai ka je kaza ka yi kaza. To duk wannan sai an kula da shi, shin ya cancanta an ba shaidar yayi? Idan haka in ba mahiri ba ne, ba ariyarsa ba ne, ko kuma bai kai matakin da doka ta amince ya yi sajiri ba ko ya yi treating mara lafiya, sai ya gangancin yi a wajen ba da magani ko wajen yanka jikin mutum ko wajen prescribing magani ko wani hukunci, suka ce a nan diya da kafara na hawa kansa. Saboda za a ɗauko ayar da ke cikin Suratun Nisa'i da Allah ta'ala yake cewa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatu ila ahli illa an yasaddaqu, har zuwa ƙarshen aya da ke kawo fa shaharaini mutatabi'aini taubatan min Allah cikin Suratul Nisa'i aya ta 92. So wannan malamai suka ce to kaga a nan sai a ce yayi kuskure da yayi. Sai ɓangare na biyu shine likitan da yake mahir, ya iya ariyansa ne, specialization ɗinsa ne, iya da expertise. Abin da ya yi haka ake yi a ko'ina a duniya, ko kuma a bisa ga ci gaban na'urorin da suke da shi, ariyansa ne, bai fita a wajen da ba nasa ba, sai ya yi abin sai aka samu tangarɗa. Kuma shi ya tabbatar komai da ya dace a yayi, bi ma'ana na farko iya da nutsuwar da zai sajiri, ko kuma nutsuwar da zai prescribing magani, ko kuma zai monitoring wani situation, sai ya yi. Kuma na biyu yana cikin kwanciyar hankali. Na uku, saboda akwai yadda shi likita yake, kamar yadda alkali yake ne. Alkali akwai halin da in yana ciki ba a so ya hukunci a kotu, saboda bai iya cin wani halin fushi, zai iya hukuncin da zai da na sani. To haka likita yake, ana bukatan before ya tashi da safe aiki ya dan samu bacci da zai huta, ya samu nutsuwa da kaza da kaza, ya kuma tabbatar ariyarsa ne. Suka ce to in ariyarsa ne, komai ya kiyaye, saboda dan adam kowa tare yake bai cika goma ba, kuma a cikinmu babu wanda baya kuskure a sana'arsa. So kula ga wannan sai suka ce a wannan babu kafara a kansa, babu kuma diya a kansa, saboda bai wuce gona da iri ba. Shi kuma akwai inda shi ma kafara da diyan ke hawa kansa bisa ga fatawar lajina to da'ima lil buhuth ilmiya, shine ya iya aikin, komai ya iya, amma haka kawai ganganci ya sa sai sa maganin da ba na wannan cuta ba, wanda a duniya ba a yi, shi kuma sai ba mutum ya ce ya sha. Ko kuma binciken bai yadda ya dace ba. Ya dace idan mutum ya zo da wata cuta, misali ya ce yana da high blood pressure, aka auna jininsa ya hau. Idan likita zai rubuta magani, in ya goge, bayan ya fahimci matsalar ka kuma sai ya gane menene jikinka baya buƙata, sai ce kana da matsala na diabetes? Eh, okay, to saboda diabetes ba za a baka magani kaza ba. Kana da matsalan kaza? Eh, a to akwai kaza, ai kaza bai dace ba. To a wurin sai ganganci, bai yi duba me bai dace da cikin mutum ba, sai yayi. A nan in ya samu aminci cewa tabbas ya yi kuskure, zai yi kafara da azumin wata 2. A babin diya, tunda ba ganganci ya yi ba, ana so ya yi reaching out zuwa ga 'yan uwan wanda ya sanadi ya ce su yafe masa. In suka yafe diya, shikenan ya zo da sauƙi, don ba ganganci ba, ya yi kuskure dai da bai dace irin sai wannan kuskuren ba. Amma shi ma a nan ba za a yi kisasi a ce za a kashe shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan kuma shi ya gagara samun nutsuwa akan aikin da ya yi, saboda kowane likita shi yake gane kuskuren da ya da kuskuren da bai ba, kamar yadda ka tambaya. In ya gagara samun nutsuwa, sai lajnatud da'ima lil buhuth ilmiya suka ce sai ya samu wasu likitoci da suke da expertise kamar guda uku a area din. Kar ya ce shi abun ya faru gare shi, saboda a samu objectivity, a samu adalcin magana. Sai ya ce likita ne da ya karanta kaza da kaza da kaza, sai aka masa mara lafiya mai kaza da kaza, sai ya bashi ya yi hukuncin kaza da kaza da kaza. Shin hukuncin nan da ya yi akwai ganganci da kuskure da bai dace irinsa ya ba ko babu? Idan su uku suka yi tarayya, a ai ya yi abin da bai dace ba, haɓa ta ya za a yi mutum irinsa ya wannan rashin hankalin kamar yadda yake faruwa? A baka magani a wani asibitin kaje wani sai wani ce da gaske likita baka wannan? Ta ya za a ɗora ka akan wannan? Wani maganin sai mutum ya shekara 3 yana sha, sai ya je wajen sai ce a wannan ake treating ɗinka?
Sai ka fahimci ashe maganin ma ba wai sauƙi ake nema ka ba, ƙara rijiya ake saka. Idan su uku suka yi tarayya, a to wannan kuskure ne da kowa yana iya yin sa a ɓangaren nan, to nan babu kafara, babu diyya a kansa, sannan babu wani hukunci. In ba suka ce a'a ai bai dace ba, haba ta ya za a yi likita irin wannan ya wannan, ba ka ce consultant ba ne eh, ba ka ce irinsa ba ne eh, kuma yayi wannan gangancin eh, to a nan suka ce za a yi kafara kuma zai ba da diyya, sai dai in yan uwan wancan sun yafe. So da haka a nan haƙƙinsa ne shi ya bincika, kuma dole ke ke bayyana mana yadda sana'ar likitanci ke da falala, saboda medicine kamar yadda Imamu Shafi'i rahimahullah faɗa shine nisful ilm. A dukkan ilimin rayuwar duniya medicine shine 50%, rabin ilimin, saboda ilimi ne da ke da alaƙa da lafiya da rayuwar mutane, kuma abu ne na samun lada da yawa. Duk da wannan lada kuma dole likitoci su kara kafa kafa. Na farko mutum ya fahimci ariyarsa da yake aiki, na biyu ya gane me ya iya me bai iya ba, na uku kada mutum zarɓaɓɓiya na son kuɗi ya sa ya buɗe asibiti ana treating abin da ya tabbatar da a asibitin bai cancanci ai ba, shi kuma don neman kuɗi ya je buɗe private hospital yake, don an fi samu a waɗannan irin wuraren. Na huɗu kuma kada mutum ya fara aikin da ya san a asibitin ma babu na'urorin aikin. Duk wanda sun yi magana a kai cewa ganganci na iya sa mutum ya rikito wani aiki na treating mara lafiya wanda ya san a wurin babu kayan aiki. In ka san aikin na iya rikicewa sai a tura mutum wurin da ake ga za su iya yin wannan kuma suke da na'urorin da za su yi. Wannan shi ne fatoyi da malamai suka bayar akan wannan matsala, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Allah ya ji kan mahaifanka da rahama, amin ya hayya qayyum, da aramma da sauran yan uwa duka da ke sauraro, ya kuma musu sakamako da aljanna madaukakiya, amin ya hayya qayyum. Malam, menene mafita ga wanda mahaifiyarsa ta bar duniya tana fushi da shi? A yanzu rayuwa ta masa kunci, amma mahaifinsa yana raye, menene abin da zai yi? An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Nurun Aladdar fatoyi da yake amsawa. Ya fara magana da tausaya wanda ya samu kansa a wannan hali, ya ce fa uququl walidain amruhu khatirun jiddan. Ya ce tozarta haƙƙin iyaye uwa da uba, ya ce wallahi al'amarin iya da hatsari mai girman gaske a ce mutum ya taɓa haƙƙinsu yana da abun yana da hatsari mai girman gaske. Ya ce wahiya kabiratun min kaba'iriz dhunub. Taɓa haƙƙin iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai a wurin Allah wanda suka fi kowanne girma. A wani babi ma daga shirka sai kuma taɓa haƙƙin iyaye ake kawowa. Daga an ce shirka sai a ce to iyaye. In mutum ya taɓa haƙƙinsu bayan haƙƙin Allah na tarayya to sai na iyaye. Ya ce da haka iya daga cikin kaba'irin zunub, mafi girman zunubai a rayuwa da mutum zai iya aikatawa. Kuma yadda su na jawo shiga aljanna, fushinsu akan mutum yana jawo masa fushin Allah subhanahu wata'ala tun a nan duniya har zuwa lahira. Don haka ya ce bala'i ya kai bala'i, fitina ta kai fitina a ce mutum ya taɓa haƙƙin iyaye, musamman wacce take uwa, wanda ita idan ma ana neman yafiyar zunubi ita ake kyautatawa. Wani mutum ya samu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce masa ni ne na yi zunubi na kuskure har ya sa kuskuren ya sa ya kashe mutum. Don Allah akwai wani aikin alkhairi da idan na yi Allah zai iya yafe mini wannan zunubi nawa? Sai ce za a iya samu. Sai ce masa mahaifiyarka tana raye? Sai ce masa ba ta raye. Allah ta'ala alam. Bismillah, za mu tashi a darasi na 12 a watan Ramadan Hijira shekara ta 1441, muna cikin suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن، فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه، ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Faddal. Mun gama ta 228 jiya?
Na'am. Akwai ɗan saura kaɗan.
To, bismillah.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Ci gaba da darasinmu yau za mu tashi a darasi na 12 insha Allah ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1441. Jiya mun tsaya a cikin aya ta 228 a Suratul Baqara, ba mu kammala tafsirin ba muka dakata. Yau insha Allah za mu kammala a inda muka tsaya akan aya ɗin mu ci gaba. Mun tsaya akan haƙƙin mata da Allah ta'ala ce wa talaqu wal mutallaqat, matan da aka sake su ya tarabbasna, suna jinkiri su jira, bi anfusihinna, da kawunan su, thalathata quru, quru guda uku ko tsarki uku ko kuma jinin al'ada uku. Magana mafi inganci jinin al'ada uku, kamar da jiya muka yi bayani. Wala yahillu lahunna, baya halatta gare su, ayyaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abinda Allah ya halatta, fi arhamihinna, a cikin mahaifansu su mata, in kunna, in sun kasance, yu'minna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranar ƙarshe, ita ce ranar tashin kiyama. Wa bu'ulatuhunna, mazajen su, ahaqqu bi raddihinna, su suka fi haƙƙin mai da su, fi zalika, idan sun so, in aradu islaha, idan suna nufin sulhu tsakani. Za mu tashi akan walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf insha Allah ta'ala. Allah ya mana jagoranci. Walahunna, su mata suna da shi, mithlu alladhi alaihinna, kwatankwacin misalin wanda yake kansu, bil ma'rufi, za a musu da kyautatawa. Wannan ɓangare na aya na so ya bayyana cewa a aure akwai responsibilities of a husband upon his wife, akwai kuma responsibilities of wife upon her husband. Wato akwai hukuku zauji ala zauja, akwai hukuku zauja ala zauj. Wato akwai haƙoƙin miji akan mata, akwai haƙoƙin mace akan miji. Wannan shine abin da aya take so ta karantar da mu. Shine walahunna, su mata sun mallaka, sun cancanci, mithlul ladhi alaihinna, kwatankwacin irin wanda yake kansu. Wato yadda aka ce mace ta maka biyayya, ta bi umarninka, ta gabatar da kanta ga mijinta, ta yi masa kaza da kaza, to haka kuma fa ita ma tana da haƙƙi a kansa, kamar yadda ya tabbata a sunna da kuma ayoyin Ƙur'ani. Misali, an tuti'imaha idza akalt, zaka bata abinci, kuma a wajen bata abincin bil ma'ruf, da kyautatawa. Wa taksuha idza tasait, zaka tufatar da ita idan ka tufata, nan ma da me? Bil ma'ruf, da kyautatawa. Sannan kuma wala tuqabbi, ba za ka muzanta mata ba. Wala tadrib, sannan kuma ba za ka dake ta ba, fil wajhi, a fiskarta. Na huɗu, wala tahjur illa fil bait, ba za ka ƙaurace mata ba sai dai a cikin gida. Za ta iya laifi ka koma wani ɗaki ka kwanta, amma ba za ka bar gidan dan ita ba. Duka wannan menene? Shine walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Akwai suna da shi kwatankwacin wanda yake kansu da kyautatawa. Haƙƙi ne namiji ya kyautata wa iyalinsa. Shi yasa a ƙa'ida kaga walahunna, suna da shi, mithlu, daidai wa daidan abin da ke kansu. Shi yasa malamai suka ce bayan haƙoƙi da muka sani na dole ka bata matsuguni, ka tufatar da ita, ka ciyar da ita, ka bata kuɗin asibiti, ka ilmantar da ita, duk waɗannan haƙoƙinta ne a kanka da Allah ta'ala ya ɗora. Bayan nan a babin ma'arufi da aka ce a yi abu na kyautatawa shine urufi. Sai ka duba a urufi menene a al'adanku ake yi na a kyautatawa mace. Muna da urufi wanda culture ne ko tradition namu ne da bai saba addini ba. To a nan urufi ma an yi ake da shi, yasa aka ce bil ma'ruf.
Malamai da yawa suna fassara ma'arufi bayan wanda shari'a ta sani, sai ka shigo da urufi na abin da ake a garuruwan ku wanda bai saba addini ba, ko da ku addini bai ce a yi shi ba. Misali, a cikin urufinmu akwai ɗinkin sallar layya, ɗinkin sallar azumi, ana yi wa mata, ana yi wa yara. So a nan za ka yi wa mace, hatta wanda aka sake ta, idan akwai hali ana iya mata. Saboda me? Waɗanda suke kula da matan da aka sake musamman ba su yi aure ba, siffa ce ta ba mai iya yin wannan sai mai takawa.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Wannan aya da aran ma ya kawo mana a Bakara aya ta 241, Allah ta'ala ya ce wadda take mutallaka aka sake ta, mata'un bil ma'ruf, ana kyautata mata, ana mata kaya, ana mata cefane, ana tufatar da ita bil ma'ruf, da kyautatawa da kuma urufi. Allah ta'ala ya ce wannan haƙƙi ne ga masu takawa. Kaga duk wanda ya damu da condition din mace bayan sun rabu gabanin ta ya aure, kayan sallanta, dan abincin da za ta ci, dan pocket money, kuɗin aljihu, alamar iya da takawa ne. Dan mai takawa ne kada yake bin bayan iyali ko da sun rabu ya tabbatar ba ta tagayyara ba. Shi sa Allah ya ce wannan haƙƙi ne ga masu takawa. In dai mutum iya da takawa, to yana ƙoƙarin kyautatawa har lokacin da Allah ta'ala zai bata wani miji ta yi aure, tukunna a nan nauyin ya sauka a kansa. Kuma ko a nan idan akwai abin da ta buƙaci taimakonsa, matuƙar ba zai taɓa aurenta ba ko ba zai kawo zargi ba, to a nan shari'a ba ta hana ya taimake ta ba. Mafhum? Tayyib. Don haka walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa da yakan yi tafsirin ayan da cewa kuma duk abin da kake so mace ta maka, inda hali kai ma ka riƙa mata, in dai ba abu ne da ya shafi namiji ba ya yi wa matarsa ba. Kuma baya ga haka, duk abin da ba ka so a maka, kai kai ƙoƙari kar ka mata. Duk ya shiga cikin walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Don haka yake cewa ana atazayyanu limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Yace ni nakan zauna na yi ado wa matata, na ƙura adaka, na yi gaye a gida. Ina za ka je? Mai gida ta ce, ya ce mata wannan gayen naki ne, ba inda zan je, kawai na miki gaye ne da nake so ki mun gaye. Mafiya yawa a nan maza suna gajiyawa. Kashi 99 cikin ɗarin gayen mu maza shi ne za mu fita waje. Amma yana dawowa gida gaggawa yake kayan da suke wankaku masu kyau ya kwaɓe. In ya kwaɓe sai ya ɗauko wata 'yar jallabiya, yadda ka san shekaranta 40 haka za ganta ba yadda take. Ana dawowa gida abin da ake shine da gaggawa sai a kwaɓe kayan da aka yi gaye. Amma ita kuma kana sha'awanta maka gaye a gida, to kaga a nan muna yin kuskure. Ko da ba zai mu zauna da irin manyan kaya da muke fita waje ba, dan ba kullum za ta so ka mata gaye da gara ka zauna a gida ba, sai ka duba wasu ƙananan kaya, wani ɗan jacket ne a jikinka haka, wani ɗan t-shirt ne, wani ɗan wando ne. Wannan duka iya da kyau, sunna bata ki haka ba. A ran ma ya sha gari ya fita ya ja baki, idan ya da gida sai ya samu jeans wankakke lafiyayye, sai ya samu t-shirt sai ya saka. In yi wanka ya taje kai ya shafa ya fesa turare, sai ya zo falo ya zauna. Tana shigowa sai ta ji kanshi, lafiya kin ji kanshi ko? To wannan turaren naki ne, lokacin kaza da muka je umra mun biyo ta Dubai na saya, na ce wannan na gimbiya ne. To sai kaga za ta ji daɗi, ita ma ta ɗauka yanzu ka kaddara ta, ka mutunta ta. To a nan maza da yawa akan kasa, shine muna sha'awar mata su kyautata mana, amma mu ba ma so mu kyautata musu a wannan babin. Yana so ta yi gaye, yana so kata masa bakar magana, ma shi zai mata bakar magana. In ma a kanta ka tsaya da ɗan sauƙi, to bakar magana mafi hatsari ka hada da iyayenta. In kwa ka san mutuncinta, ai iyayenta iyayenka ne. Dole ka riƙa kaddara kana mutunta iyayen iyalanka, ko ba komai iyayenka ne. Inda ba su haife ta bai na za ka aura har watakila ku samu karuwar haihuwa da juna? Ai ba za a yi haka ba. So da haka wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf ya shafi dukkan abu na kyautatawa da muke so a mana mu musu, saboda ɗabi'a ce ta mutumin ƙwarai ka mu'amalanci mutane da irin mu'amalar da kai ma kake so a maka. Idan kana son duk wanda ya ganka ya tsume, to kai ma sai ka riga tsumewa ko ina ka je. Amma in kana son mutane su ganka su sake fiska su yi murmushi, to kai ma in ka gamu da mutane ka yi murmushi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai ka wuce. Ana so ka mu'amalance su da yadda kake so a mu'amalance ka, musamman idan kai ka samu kanka a matsayin da su ma suka samu kansu a yanzu. So da haka sai ka mata mu'amalar da yau idan Allah ya juya ya mai da kai, kai ne matar, ita ce mijin, komai a wurin Allah mai sauƙi ne, ba abin da yake mustahili a wurin Allah. To ya kake so a mu'amalance ka? To sai ka mata mu'amala irin wannan. Shine wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Bil ma'ruf kuma kaga sai aka ce mu za mu musu ma'rufin, su ba a ce su yi ba.
Don me? Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Suna da haƙƙi akan ku irin wanda kuke da shi akan su, amma ku kyautata musu. Ba a hana su kyautata ba, amma wannan bil ma'ruf iya magana akan mu ne mu kyautata musu. Shi yasa Qur'ani yakan ce mu riƙa rayuwa da su da me?
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu da su da kyautatawa. Wannan cikin suratul Nisa'i aya ta 19. Kaga wa ashiruhunna, kaga maza ake gaya wa ashiru, wa fa'iluhu damirun mustatirin taqdiruhu antum ayyuhar rijal ayyuhal azwaj, kuma ku zauna da me kunna kuma zaujat bil ma'ruf da kyautatawa. Kaga duk mu ake gaya saboda me? Dalilin da yasa ake cewa mu kyautata saboda shari'a ta sani a mafiya yawan lokaci fawa da namiji yake da shi ya ki kyautata wa iyali ko ya tozarta ba ta da wannan fawa din. Gidan da ake ciki ko mallakarsa ne ko shi yake biyan haya, in ya ga daman walakanci 3 na dare sai ce fita ki koma gidan babanki. A ƙarfe 3 sai ya kore ta, ita ba ta da ikon ta kore shi a gidan, saboda mafiya yawan gida ko mallakar miji ne ko gidan haya da yake biya don shi ba da masauki. Kaga idan kace fita ƙarfe 3 na dare to kaga ba ma'arufi. Na biyu shi yake cefa ne, a cefanen nan yana da ya ga dama wata ran ya siyo nama ya ce a yi buɗe baki da shi, wata ran ya ga dama sai ya ce ba za a yi ba, yau karago za a ci da gishiri. Don Allah mutumin da ke da hali ya kawo buɗe baki karago da gishiri a gida ya yi adalci? Kaga shi yake da me? Yake da makamin ma'arufi, shi yake ɗinkin sallah, shi yake sayan magani, shi yake in ya ga dama sai ya ce direba kar kai ta ko ina, na hana, mota ta ce ya ajiye, tana buƙatan asibiti ya ce je ki shiga keken napep ki tafi, kuma yana da halin da zai sa a kai ta. To kaga dalilin shari'a da take emphasizing mu kyautata saboda mafiya yawa haƙoƙinmu ke da alaƙa da tozarta abokiyar zama, su suna da karanci akan wannan. Kuma kai kana da solution, ita miji ɗaya take da shi, kuma duk yadda kai da kai za ta zauna matuƙar auren yana, amma kai kana da dama da dama da zai sa ka ƙara aure, ko kai biyu ko uku ko huɗu. Kaga duk inda ka ƙara wata mace a gidan, to kaga akalla ka samu wani situation da kake da wani fallback position a wani hali, ita ba ta da shi, kai kadai din ne. Kuma as long as kana aurenta babu dama ta auri wani. Kuma in ta kira babanta ba sai ce ki yi haƙuri, rayuwa haƙuri ake. In ta kira baba ta dai magana sai a ce haƙuri ake. Saboda me? Saboda take position na rauni, kai kake position na ƙarfi. Kuma kai an baka wasu alternatives a rayuwa da ita bata da su. Shi yasa duk yadda mata suka tozarta haƙuri ake da su. In aka yi haƙuri to rayuwar duka takaitacciya ce. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Walin rijali, Allah ta'ala ya ce kuma ga mazaje alaihinna akan mata daraja, suna da daraja, maza suna da daraja akan mata. Daga cikin mafi girman darajoji da Allah ta'ala ya ba wa maza akan mata su naqisatu aqlin wa dinin ne. Mu muna da cikakken kamala na hankali, muna da cikakkiyar kamala ta addini. Shi namiji babu wani lokacin da za a ce wai baya sallah baya azumi. Yanzu sai ka ga mace a gida ba ta sallah, me ya faru? Tana al'ada. Kaga naqisatu din kenan. Wannan nuqsani ne addini. Wani lokaci a Ramadan sai ga al'ada ya zo ba ta mai azumi. To wannan yasa muke da wata daraja mu kullum in dai kana ko a kwance kake kana sallah, amma su akwai kwanakin da ba sa sallah ba sa azumi, akwai kwanakin da ko aikin hajji suke ba sa dawafi, amma kai in dai ba jinya ba abin da ke ana kai dawafin ka kaje kai umra. To kaga wannan ya zama muna da wani daraja. Bayan nan ƙarin daraja shine mu muke position na ciyar da su da Allah ya ba mu da tufatar da su, infaki. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar maza akan mata.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
Wannan zai zama cikin Suratun Nisa aya ta 34. Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su suke tsayawa akan mata, maza ke ɗaukan nauyin mata, maza ke kare mata, maza ke kula da mata, shine qawwamuna, ko ka ce protectors ko caretakers ɗinsu ko maintenance nasu ko guidance nasu, shine qawwamuna 'alan nisa. Me dalili? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, don Allah ya ɗaukaka sashin su akan sashi, ya ɗaukaka miji akan mata. Me dalili? Cewa miji shine leader, shugaban gida. Duk inda ake tafiya da kai da iyalanka da yara, kai ne shugaba. Ko a mota ne, kai ne shugaba. In tana buƙatar mai gida ko za a saya yara mangwaro akan hanya, ba za ta ce kai dakata a sayi mangwaro je ka sayo ba, za ta maka kara ta ce ko za a saya, kai ne shugaba a gidan, kai ne shugaba. In za ta je anguwa ta kan nemi izini, ina so na je waje kaza, in ka ce a, sai ta maka biyayya, kaga kai ne shugaba. Shi yasa ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Yadda muke zuwa masallaci akwai leadership, liman, to haka fa a gida kai ne limamin gidanka. Shine Allah ya fifita sashi akan sashi, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dalilin abin da maza ke ciyarwa na dukiyoyinsu. In matarka biliyoniya ne, kai talaka ne, haƙƙin ciyarwa akan ka yake ba akan ta ba. In har ma ta riƙe gidan to ta maka kara ne, amma a addinance haƙƙi ne kai ka riƙe gidan ko kafi kowa talauci a duniya, amma kuɗinta nata nata ne, naka naku ne. Shi yasa wa bima anfaqu min amwalihim, mu muke ciyar da dukiyoyi. Kai kake hayan gida, kai kake cefane, kai kake biyan kuɗin makarantar yara, kai kake kawo abinci, kai kake biyan kuɗin asibiti. Idan za a tafi gida ziyara, kai kake neman mota ka sha mai ko ka biya kuɗin mota a je. Idan an samu damar zuwa aikin hajji, kai zaka saya mata ko kai zaka biya mata. Duka wannan haƙƙi ne. Wannan shine dalili daga cikin hikimar da yasa Allah ya ɗaukaka maza akan mata, shine wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa ya ce lirrijali alaihinna daraja, maza su ne suke jagororin gida, mata kuma suna bin su ne. Ita mace kiwon gida aka bata, ra'iyatun fi baiti zawjiha ne kawai, tana kiwo ne, amma shugabancin gidan naka ne. Shi yasa ya ce walin rijali alaihinna daraja. Kuma abun da ya ƙara bayyana daraja a nan shine kai an ce ka kyautata mata bil ma'arufi, haƙƙinka kyautatawa, ita kuma mai haƙƙinta shine biyayya. Miji baya yi wa matarsa biyayya a shari'a, ba a cewa ya mata biyayya, sai dai ta ba shi shawari ya ɗauka. In ta baka shawari ya ma'ana sai ka ce na gode, amma kai kana da ikon ka mata umarni cikin abin da bai saba Allah ba. Shi yasa ƙarshen ayar da aran ma ya kawo ta 34 ya ce fa in ata'anakum, in matan sun muku biyayya, fala tabghu alayhinna sabila, kar kuma ku nemi hanyar tozarta su. In mace kace yi, ta ki, daga baya ta gyara ta yi biyayya, to sai ka yafe mata. Saboda me? Saboda kai ba a ce ba inda aka ce yi mata biyayya, amma ita an ce ta maka, kai ko me za ka yi? Ka kyautata mata, tunda ita take ƙasa da kai. Don haka in muna son zaman lafiya aure, mace ta tabbatar tana wa mijinta biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Shi kuma ya tabbatar zama da ita akwai kyautatawa. In ɗinkin sallah ne, ya kyautata mata. Dan pocket money duka urufi ne, daga lokaci zuwa lokaci ɗauki ka ba wa iyalanka. Idan sati sati ne, in wata wata ne, suna da hidimomin da ba su iya tambayan ka ba. In kana da hali, kana da salari, Allah sa kana ɗaukar 150,000, sai ka ce to duk wata ke zai riƙa baki naira 20,000 ko 30,000. In wani watan ya fi ƙarfin ka, za ta fahimce ka, saboda ki yi haƙuri, wannan wata akwai biyan kuɗin makarantar yara, akwai biyan kuɗin gida, a to ba damuwa mai gida. Ka saka mata wani abu, saboda suna da wasu buƙatun da ba zai yi komai sai sun tsuguna sun ci a ba mu ba. In ka bata ɗan ƙaramin kuɗin nan, 10,000, 20,000, gwargwadon samun ka, in samun ka iya da yawa ka ƙara mata, to za ta yi ɗauki wani nauyin da ma baka sani ba. Sai ka ga a Ramadan ɗin nan sai iyalinka ta sai abinci ta raba, sai da ce waye sa mai gida ne ya ce a kawo muku. Ni wannan ya sha faruwa da ni, iyalai su yi alkhairi kuma sai a mun gode, sai ya tambaya sai a ce to ai ba sai an gaya maka, mun samu dama sai mu yi. Ko a bana akwai gidajen da an kai abinci na yi ta samun saƙonni na godiya, amma iyalai suka yi wallahi ban sani ba. So wannan mai dalili? Saboda in ka kyautata musu akwai damar da za su ɗauke wani nauyi a kanka ko su yi aikin alherin da kai baka sani ba. Don haka walin rijali alaihin na daraja, wallahu Allah azizun mabuwayi ne, shine zul izza. Allah iya da buwaya, yana da izza, iya da matsayi maɗaukaki na izza. Hakimun kuma zul hikima ne. Allah yana da hikima a cikin hukunci, duk hukuncin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa. Na'am.
الطلاق مرتان تأخذوا مما إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
At-talaqu shi shika marrata ni sau biyu ake yin sa wanda ke da kome. Fa imsakun sai a riƙe ta bi ma'arufin da kyautatawa, au tasrihun ko a sallame ta bi ihsanin da kaiwa makura na kyautatawa. Wala yahillu lakum baya halatta gare ku ku maza an ta'khudhu ku karɓi mimma ataytumuhunna na abin da kuka ba su shay'an wani abu na sadaki ko kayan aure, illa ay yakhafa sai dai in ku biyu kun ji tsoro shi miji da mata Allah yuqima hududallah cewa ba za ta iya kiyaye haƙƙinsa ba shi ba zai kiyaye nata ba, suka amince da rabuwa yafi alkhairi. Fa in khiftum in har kuna da kun samu ilimi na jin tsoron Allah yuqima hududallah cewa miji da mata ba za su iya kiyaye haƙoƙin juna ba, fala junaha alaihima babu laifi a kansu miji da matan fi maftadat bihi cikin abin da ta bashi don ta fanshi kanta a raba auren shi ake cewa khul'i. Mace ba ta son aure saboda dalilai sai ta nemi a yi khul'i, a wannan hali ya halatta. Wa tilka hududullah waɗannan su ne iyakoki na Allah fala ta'taduha kar ku yi garajen ƙetare su, ku tsaya cikin iyakokin Allah kar ku fita a shingen Allah subhanahu wata'ala da ya muku na shari'a. Wa man yata'adda hududallah duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah shari'o'i da hukunce hukuncensa fa ulaika masu wannan siffofi humuz zalimuna su ne azzalumai ni da ku Allah ya kare mu daga zalunci. At-talaqu shi shika marrata ni guda biyu ne wanda ake kome. Gabanin zuwan musulunci ya samu wasu daga cikin yahudayen mushrikai suna yin ɗabi'a ta shika shine mace in ba ta da shika in ka sake ta ba ta da ciki ta sako tana ciki ba ta sako ba. Wasu suna al'adar shika bai da iyaka, miji na iya sake mace sau 100,000 kuma suna yin idda, amma iddansu a lokacin jini ɗaya ne sai ya sake ta, sai ta zo dab da yin jini ɗaya sai ya dawo da ita, sai ta yi jinin sai ya ƙara sake ta, sai ta kusa jini sai ya dawo da ita, in ta ƙara yi sai ya sake ta. Wani sai ya mace sau 100 kuma ba ta isa ta tafi ba, saboda me? Saboda babu iyakan shika, zai iya yin sau ɗai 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 kamar sau 100,000 ba wanda ya sai ce masa no. So wani ɗabi'a ce ta azabtar da mata, ba zan batta ta tafi ba sai ta ba ta wahala. Amma da musulunci sai ga yadda ake tozarta mata, za ka ce to yanzu shika da za ka yi kome ƙwaya biyu ne, an baka ikon ka sake ta ka dawo da ita, ka ƙara sake ta ka dawo da ita. In ka yi wannan biyu, in ka ƙara sakewa da uku kuma shikenan magana ta ƙare, hatta tanki hazaujan gaira, har sai ta je ta auri wani miji ta dawo gidanka. Kaga sai musulunci ya sauwaƙa wa mata wahalhalun, aka ba da dama na ɗaya biyu na uku, ɗaya biyu kana dawo da ita, na uku babu dawowa. To a nan at-talaqu marratani shine shika biyu akwai kome gabanin ta ƙara aure, amma shika na uku ba kome sai ta je ta auri wani kuma yayi mu'amalar aure da ita sharaɗi ne tukunna in ta fito sai ta dawo gidan mijinta na farko. So shine shari'a ta yi wannan. Kuma shi shika lokaci ya ji, amma a taƙaice abin da na faɗa, shika yana da sharuɗa da sai an cika. Na farko, ba a sake mace sai a cikin iddanta, li iddatihi, haka Qur'ani ya karantar da mu.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Wannan suratul talaq aya ta farko, kaga wasiyar da Allah ya wa fiyayyen halitta da mu gaba da shine ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su da iddarsu zuwa ga idda, kai tsaye su fara idda. Ka'idar da ake sake mata shine in har an yi mu'amalar aure da ita sai ta yi jini, idan ta yi jini ya ƙare ta yi tsarki, ta yi tsarki sai a rubuta mata shika ɗaya. Amma sake ta bayan tana tsarki an kusance ta sunansa talaqun bid'i, shikan bid'a ne, haramun ne. A sake ta tana cikin jini shikan bid'a ne, haramun ne. Amma ka'ida sai ta yi tsarki sai a sake ta shika ɗaya. A nan kaddara kuskure faru, mace na jini miji ya sake ta, ko bayan ta yi tsarki amma ya kusance ta sai ya sake ta, shikan ya auku ko bai auku ba? Malamai mafiya yawa sun tafi akan ya auku. Amma idan aka duba ƙarfin hujja, hujjan waɗanda suke ga shikan bai auku ba kuma shi ya fi ƙarfi a wajen hujja. Ita ce fatawa ta Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, ita ce fatawar Ibn al-Qayyim rahimahullah. Akwai sahabbai da sun tafi akan wannan fatawa kamar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da Ibn Abbas radiyallahu anhu, cewa shikan bai yi ba. Ga dogaro da hadisi da ya zo a kitabu talaq a Bukhari da Muslim, kissar Abdullahi Ibn Umar da babansa Umar ibn Khattab da ya sake matarsa ba ta yi tsarki ba, annabi ya ce murhu falyuraji'ha, ka umurce shi ya daɗe ta. Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 18 shafi na 20 da 94 da 5 da 6, yana cewa a wannan hali da ya ce falyuraji'ha ba iya nufin cewa aure shika ya faru ba ne, a'a shikan bai daɗe ita ne ta zauna a matsayin mata. Don haka ba muraja'a na talak ba ne, muraja'a ne na shikan bai yi ba, ta zauna a matsayin iyalan sai daɗe ta, ai matarsa ce. In yana son sake ta sai ya bari sai ta yi al'ada ta yi tsarki sai ya sake ta, kaga sai ce sai ya sake ta. So haka wannan shikan bai yi ba, talaqun bid'i ne. A cikin wannan mujalladi na 18 Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi a daidai shafi na 94 yana cewa shin shika kan ibada ne ko ba ibada ba? Ibada ne. Ya ce to in ibada ne, yaya za ka yi da hadithin da ya ce man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun? Duk wanda ya aikin da babu umarninmu, annabi ya ce Allah ya mayar masa da kayansa. So in shika ibada ne, to da kai yadda annabi bai ce ba Allah ya mayar maka, idan an mayar maka an karɓa? So da aka biyayyu ba, ya ce ba a karɓa ba. So da aka babu dalili da ke bayyana mai ƙarfi na cewa matar da aka sake a cikin al'ada ko bayan an take ta shikan ya auku. Abin da ya fi tabbata shine shikan nan bai auku ba. Na biyu, akwai shika da bai aukuwa, shine kamar shika na mai tsananin fushi. Mutum ne fushi yayi tsanani tare da shi har ya kai yake maganar da bai san me yake faɗa ba. Bayan ya fushin ya sake shi da sai na faɗa kaza, na ce na sake ki, eh ka faɗa, wallahi ni ban ma sani ba. A nan malamai suka ce shi ma wannan shikan bai mai ba, shi ma shika ɗin bai auku ba. Me dalili? Dogaro da hadisin da ya zo cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1472, da manzo Allah ke cewa la talaqa wala me ataqa fi iglaqin, babu shika babu yanta baiwa a cikin halin fushi mai tsanani ko halin tilastawa. In fushi yayi tsanani da mutum yayi losing control, a ka'ida shika bai auku ba. Wannan ita ce fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, cewa wannan shika din bai auku ba matuƙar fushi ya tsananta. Fushi kala uku ne. Idan mai sauƙi ne ƙarami, kawai mutum ya ce ya sake mace, to shikan ya auku. In fushi ne mai tsanani, a cikin littafin ya ce fushi mai tsanani shika, amma mutum ya san me yake faɗa, ko me ya faɗa ya sani, a nan shika ya auku ko bai auku ba? A magana mafi inganci ya ce a nan ma shikan bai auku ba, in dai fushin ya yi tsanani da har ya sa yana maganganun da suka saba wa addini. Amma a wannan na uku akwai malaman da suke ga shika ya auku. Wanda malamai suka yi ittifaki shine fushin da ya sa mutum ya yi maganganun da bai san ma me yake faɗa ba, to a nan shika baya aukuwa a cikin magana mafi inganci. Don haka at-talaqu marratan, shika da ake kome a cikin su guda biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin, ana iya riƙe mace da kyautatawa, shine bayan an yi biyu kana iya cewa ka dawo da ita na uku, shine fa imsakun bi ma'rufin, za a riƙe ta da kyautatawa. Wannan hasken ya isa ai karatun da shi haka? Na'am.
So fa imsakun bi ma'arufin, ana riƙe ta da kyautatawa, au tasrihun, ko kuma ana iya sallamanta bi ihsanin, da kuma me? Da ihsani. Da ma'aruf da ihsani wanda yafi girma? Shine ihsani yafi girma. Sai aka ce wacce zaka dawo ta bayan shika biyu a na uku zaka iya mata me? Ma'arufi. Wanda kuma za ta tafi ba za ta gama idda a gidanka, kamar yadda ayar da aran ma ya kawo mana ta farko a talak, ta yi idda a gidanka don a gidan miji ake idda, wannan shine ka'idar musulunci. A nan kuma sai aka ce ka mata ihsani. Ihsani kuma shine ka mata kyautata wanda ya fi wanda ka riƙe. Shine aka sallami mace ta gama idda a gida za ta tafi a mata dinki, in kana da hali ka dan sai akwati, a dan saka kaya, dan turare, dan takalma, dan pocket money a ciki, yar sarka. Me dalili? Za ta shiga zawarci, akwai buƙatar ta shiga zawarci a shirye. In ka batta da tsofin kaya, to ta za ta yi zawarcin? Sai sa ake so ko da za a sallame ta, to a sallame ta bi ihsani, da kyautatawa fiye da wacce aka dawo da ita gidan ba a sallame ta ba. Ka duba adalci na musulunci. Yayi muke da lokaci? Minti 2 go. So da haka fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, tare da cewa wani lokaci Qur'ani yana maimaita imsakun bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin. Zaka yi kamun ko?
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai ajalin su na idda ya zo dab da karewa, sai ya ce min fa amsikuhunna bi ma'rufin. Kuna iya cewa na dawo da ita a shika na ɗaya ko na biyu da kyautatawa, ko kuma me aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su da ma'arufi. Kaga a nan sai aka maimaita ma'arufi da ma'arufi. Mai tafiya ma'arufi, wadda kuma za ta zauna ma'arufi. Anan kuma aka ce mai zama ma'arufi, mai tafiya a mata ihsani. Malamai da suka yi jam'u bai da kuma shine mafi kankanta mai tafiya kar ka gagara mata ma'arufi da ba za ka yi ihsani ba. Shine lokacin tafiya kar ka gagara sallamanta da kwatankwacin abin da kake wa matanka na gida in ba za ka mata ihsani fiye da wanda ya fi na matan gida din ba. Shine mafi kankanta, shine ka mata kwatankwacin abin da kake wa matanka na gida. To haka ake, ka duba fa adalcin musulunci, duba yadda musulunci yake kula da mata. Wai matar da aka sallama ma Qur'ani yana ta maganganu akan haƙƙinta, yaya za a kyautata mata, yaya za a mata kaza, kuma ya ce haqqan alal muttaqina, masu takawa ke kiyayewa. Amma yanzu wani daƙiƙi sai ya yaudari mata, wai musulunci bai ba su haƙƙinsu ba, wai musulunci wai ya tauye haƙƙin mata. Har wasu mata musulmai suna yaudaruwa da wannan. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai duk duniya babu addinin da yayi protecting haƙƙoƙin mata irin addinin musulunci. Matar da aka sake bayan mata koma gida ana maka magana akan haƙƙin ta fa ka kiyaye, haƙƙin ta ka kiyaye, kuma an sake ta fa a ayar da aran ma ya ja ta farko a cikin suratul talaq, hatta idda din Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. A ka'ida a ɗakin ta za ta yi idda, wannan shine sunna. Kuma na daga cikin sunnar da maza da mata shaidan yi nasara a kanmu a yanzu shine ajiye mace ta yi idda a gidan an rabu. Shi wani lokaci ba zai bari ba, ita kuma lokaci ce kuma ya saken na zauna a gidansa, shi wane ne? A ai ba dan shi ba ne gimbiya, ya ce ki zauna don Allah ne ya ce ki zauna. Kar mu riƙa yadda zuciya na hana mu bin sunna ko wasiyar Qur'ani. Allah ya ce su zauna, sai ki haƙuri ki zauna, ba dan shi kika zauna ba, don Allah kika zauna. Wajibi ne mu raye wannan. Kuma in aka yi za ka ga barna ta ragu, saboda me? Zai wahala ta zauna ta yi wata ɗaya biyu uku ko jini ɗaya biyu uku bai mai da ita ba. Amma yanzu me yasa komen yayi karanci? Shine ta koma gidan iyayenta ko gidan wanta ko gidan baffanta, tana koma kuma duk wanda ya zo haka ya miki, kai Allah wadan maza su ga haka ya miki, to sai zama ana ta hura wutar. Amma in a gidanki ne fa, gidan mijin wa zai zo hura wutar? Wadda ta zo ta tukunna gaishe ki bata ma san an sake kin ba. Kafin da sani kin je kin kawo mata juice kin ajiye mata, kin kawo lemo kin ajiye, can an gama abinci kin kawo shinkafa, ta ga wani haƙarƙari da cinya a kai. In kika ce mi auren yara yayi haƙuri mana, yayi sai ta fara ba da haƙuri, ki haƙuri ki zauna, to sai kiga ta danne ki dan me? Dan ta ci albarkacin iddan naki ma a yanzu a gida. To yasa ita shari'a tana da hikima duk abin da ta yi. Don haka Allah ta'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin, ku riƙe su da ma'arufi, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma in har za a sallame su bayan idda to a kai makura wajen kyautatawa. Za mu tashi insha Allah ta'ala wala yahillu lakum. Idan kun sake su za su tafi, ba a ƙwace abin da aka ba su in shika ne, ta ci duk sadakinta. Wallahu ta'ala alam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.